Ka'aba yanzu in ka zo ba kana yin tsawafi sannan ka zo ka yi abun nan sallolin ba? Ba za ka fara sallah ba, za ka fara tsawafi. Haka in ka je can ka fara ziyarta annabin da ya kai ka, sannan ka gama ka shiga rauda ka yi raka'o'inka na tahiyyar masjidi da sauransu. Saboda haka ni ina ba da ra'ayin cewa hadisai nan a ka'idojinmu na hadisi ba zan iya ce maka hadisi kaza shine ingantacce ba, amma dukkansu shahararru ne a wajen malaman hadisi. In an dunkula su lokaci ɗaya sun isa hujja a tabbatar da ziyara da hujjarta. In babu kuma, aikin sahaba ya zama hujja, aikin salaf salih ya zama hujja. Cikin dukkan salaf ban da Ibnu Taymiyyah ba wanda ya ce ziyarar wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zama laifi. Shi kuma ya gina ra'ayin shi akan wato abin nan, la tushaddu rihalu illa ila thalath, to ila salas qubur ne a faɗa, ila salasata masajid, masjidi haza, al-masjid al-aqsa, masjidi haza, wal baitul haram. Ba haka ya faɗa ba? To kaga wato ibn nan istisna din muttasil ne ba munqati ba. Wato la tushaddu rihalu ila masjidin illa ila hadhihi al-masajid thalath. Wato ba za a tafi idan an yi rantsuwa za a yi sallah a wani masallaci, inda masallacin nan na wani birni ne daban ko nesa da kai, misali kana nan Najeriya, sai ka ce ka rantse za ka je ka yi sallah a masallacin Fas, ko kuma za ka je ka yi sallah a masallacin, wato ko wani masallaci a Masar, ko kuma wani masallaci a Sham. To duka dai ba dole ne ka je a kul masallacin unguwanku ka yi sallar ka. Wannan ya saukar maka da wannan bakance. To amma sai dai in ka ce sai ka yi sallah a masallacin Makka kuma na Madina ko kuma Baitul Maqdis, to ya wajaba kanka sai ka cika. An gane nufina? Saboda haka batun cewa wato ra'ayin nan na Ibn Taymiyyah ra'ayi ne wanda yake ba ingantacce ba. Ba ingantacce ba ne. Kuma duk wani ra'ayi wanda za ku gani yana ƙoƙarin rage darajar Annabi, to wani ra'ayi ne na jahiliya, bai kamata musulmi ya waiwaye shi ko ya saurare shi ba. Domin girmama Annabi abu ne wajibi ne akan mu duka. Qul innama ana basharun mithlukum, wannan yuha ilayya bai zama hujja ba. Don a nan aka ce yuha ilayya. Ko ya gaya mana cewa ni mutum ne irin ku, amma ana min wahayi, to ba shi kenan mun bambanta ba? Shi ana mishi wahayi, mu ko ba a mana wahayi. To ya za mu zama daidai da shi? Ashe babu daidaitawa. Saboda haka ina ba da wato ra'ayi ko kuma shawara mai kyau ga duk mai sauraren wa'annan media na wannan zamani da wanda yana karatun littattafan da an rubuta su barkatai a cikin wannan zamani, duka ya mai da hankali. Duk wa'annan an sa mines a cikinsu, kana tafiya sai ya rushe maka aƙida kai baka sani ba. A yi hankali, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Maulana, mun ga kun riƙe wani littafi a lokacin da kuke jawabi. Muna son mu san wannan littafin ko ta'alifin ku ne?
Nawa ne wannan. Manasikul Hajji wal Umra wa Ziyara. Na yi shi, wato kuma ya shafi wato matsaloli. Na bi shi, na yi shi a bisa mazhaban Malik, amma na sa wasu mazhabobi ma a ciki. Insha Allah za ku samu irinsa inda an kawo shi. Akwai shi ko?
Akwai na.
To ya kamata za a fitar ga mutane.